Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wududu. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Mistiko, a bidiyon naka, zan yi ma bidiyon naka yanzu. Ka ce ya kamata a ringa ba da wayansu fatoyi akan wayansu rashin lafiya. Ga bidiyon da zan baka yanzu akan muhimmin wayansu rashin lafiya wanda idan har ya kama ka, duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi wannan abun da zan zo in gaya ma. Wallahi idan ka yi shi, duk yanda ya kasance, za ka ga ikon Ubangiji. Ka gane? Saboda ni ba zan zo in gaya ma abun da ba shi ba ne ba. Muhammad ne. Ina nan kakkak. Jiya na fara bidiyo akan wannan. Ka gan shi? Mace wanda al'ada yana zuwa miki, ko da yaushe yana zuwa kawai. Lokaci yayi yana zuwa, lokaci bai yi ba yana zuwa. Jini ne dai yana zuwa baya, bai ya ƙi tsayuwa kwata-kwata. 'Ya'yan nan ƙanana ne, ba su girma ba, ba su da ƙwari. Su za ka cire, kamar ko iya wannan ma zai yi. Kin gani? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Gashi yana da laushi ma, gashi. Gashi yana da laushi ma. Gashi yana da laushi ma. To, wannan za ki nema da yawa. Da ɗanye-ɗanyen shi haka za ki daka shi. Idan kika daka shi yayi laushi sosai da ɗanye-ɗanyen sa fa, sai ki nema ruwan ɗumi ki zuba ko kuma a flask na ruwan zafi. Sai ki juya flask na ruwan zafi. Lokaci-lokaci za ki ringa sha kaman shayi. Idan kin sha sau ɗaya da safe, in kin ci abincin rana kin sha ɗaya, abincin dare in kin sha ɗaya, jinin ya yanke. Ba zai ƙara zuwa ba, ƙarya ne. Sai dai in al'ada ya zo. Mahaifan zai wanke mahaifan ne, ƙarya ne. Ko wanda ba ta samun juna biyu kwata-kwata, idan kika ci gaba kina yin wannan, billahi lazi, za ki ga wani ikon Allah. Babu wani je ka dawo, a yi kaza, a yi kaza, wannan duka magana da yawa ne. Ɗaya. Na biyu, wanda yake da cutan asma. Mutumin da yake da ciwon asma, asma. Itacen wannan. Ban da wannan. Ban da wannan. Wannan yana da auduga auduga, ban da shi. Daga nan zuwa nan. Wannan za a yanka. Zuwa nan sai a yayyanka, sai a daka shi. In an daka shi yayi laushi sosai, yayi laushi sosai. A sake dakawa yayi laushi sosai, sai a nema rariya tankaɗe, a ƙara dakawa yayi laushi sosai. Mai asma da kai nake, mai asma. Sai ki kwaɓa da zuma. Duk lokacin da kin san asman yana so ya tashi, sai ki ɗeba kaɗan ko kuma ka ɗeba kaɗan ka dinga lasa. Cokali ɗaya ɗaya ma yayi. Za ka nema asman ma ka rasa, za ka yi mamaki. Idan yanzu ka je jeji, Allah ya sa wani abu ya same ka, ko ka ji wa kanka ciwo, ko wani ne ya ji ciwo. Ka gane? Maza maza ka nema wannan ka karya shi. Haka, ka karya, ka cire 'ya'yan nan, wannan ɗin, ka faffasa shi. Ai hannu yana faffasawa, ai hannu yana faffasawa, ai sai ka cire auduga auduga. Gun da jinin yake zuba ka zuba a kai. Minti 2, 3, 4 zai riƙe wurin kaman gam. Jinin zai dakata kak. Ba zai zubu ba. Mutumin da duk abun da ka yi baya yiwuwa. Duk abun da ka yi a rayuwanka baya yiwuwa. In malami ya ɗauki abu ya baka, idan ka je ka yi shi, Ka ga bai yi ba. Idan kai da kanka ne ka ji wata fatawoyi ka ɗauka ka yi, da ka je ka ga bai yi ba. To abun zai je kasance maka kaman abubuwan da malaman suke gaya gaba ɗaya ƙarya ne. Bari in baka wani ƙaramin example. Mai gida, Allah ya raba mu da munafiki. Munafikin mutum ba abokin tarayya ba ne, ba abokin shawara ba ne. Kai, ka nuna ma baka san munafiki ba, za ka fi hutawa a rayuwanka fiye da munafikin mutum. Don munafurci, duk ɗan adam da ya saba da munafurci ba zai iya bari ba. Hali da yawa Allah kan baka canji, amma munafiki ba zai yi ka canji ba ne, ba zai yi ba. Shi jahannam khalidina fiha abadan ne, ba zai yi ba munafiki. Kamar wanda yanzu kana mishi alheri didin gurgudu, kwana ɗaya idan baka yi ba sai ya saka kan tire ya tallata ka. Kai da kanka ka san munafiki ne, ya manta da na baya. Ba butul ba ne wannan ba fa, wannan ba a kiran shi butulu, munafiki ake kiran shi. Mai gida, ka karanta qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Ka guje mahassadi, haka zalika ka guje munafikin mutum. Ka sani na sani. Ba da kyau. Ka gane? Kar ka yi wata wata. 'Ya'yan goruba wanda bai riƙa ba, in ya bushe ba zai yi ɗanye ɗanyen shi. Sai ka nema ƙaiƙayin gero, ka haɗa da 'ya'yan goruba ka daka. Idan ya yi laushi ka ringa hayaƙi da shi. Za ka rantse da Allah wani abu ne, wani su za su rantse da Allah tsafi ne da kai. Tsaban samun kuɗi. Ba tsafi ba ne, kawai ikon Allah ne. Ƙaiƙayin gero da kan gemage. Mai gida, idan baka gani da idonka ba, billahi lazi ba za ka taɓa yadda ba. Saboda in ka gaya mutum ma, hankalin shi ma ba zai yadda ba. Kuma yana yiwuwa. Ƙaiƙayin gero da kan gemage. Ka nema busasshen kan gemage guda 19. Busasshen kan gemage ƙwaya 19. Wannan ma wani zai iya kira na a waya yanzu ya addabe ni. Busasshen kan gemage ƙwaya 19. Ƙaiƙayin hatsi, ba dusan hatsi ba, ƙaiƙayin hatsi da kan gemagen za ka haɗa ka daka su. Idan ya yi laushi sosai ka ajiye shi. Idan time naka ya yi na bacci, ka ɗiba kaɗan ka zuba wuta, shi hayaƙi ake ba wanka da shi. In ka yi wanka da shi ba zai aiki ba. Idan gari ya waye, za ka ga ikon Allah. Za ka tabbatar abubuwan da muke faɗa ɗin ba wai tsinta-tsinta ko kuma ganin dama ne muke yi muke faɗa ba fa. No, karantawa muke. Ka san wasu mutane ba su karanta ba, za su ji a bakin wannan, su ji a bakin wancan, sai su zauna su ce za su gaya. Shekara na uku ina ba da fatawoyi. Na shiga na huɗu, dan na shiga watan biyar. Ban taɓa ba da fatawoyi ba, na ƙara maimaita maka shi, ƙaryanka ne. Ina son ba da kan angulu yanzu da sawun ƙafan kare. Dan na so na ba da na sawun ƙafan kura ne, na sawun ƙafan kura maita ne. Ka san a da namomin daji na duniya, dabba wanda yake cin ɗanyen nama kuma yana dariya, yana yin tafi, kuma babu namiji, babu na mace, babu sai kura. Shi yasa kura komai nashi arziki ne. Idan kana so ka yi ƙazamin kuɗi yanzu yanzu, naman kura ne yake yi. Ni ne na faɗa. Na yi wa mutane ba adadi. In kana so, na yarda zan maka. Sai na yarda, kuɗinka ba zai sa na yi maka aiki ba saboda baka da kuɗin da za ka bani. Ko ka kai, kuɗinka ya kai nan da lahira, ba za ka nuna mun kuɗi ba. Ba wai fariya ba fa, da gaske nake ma. In kuɗi ya kama hankalina, ko nawa ne zan iya samu.